Ya zarce a yi misaltuwa. A zahiri ta zamin maɗin rayuwa, rashin ta yo ba zan jurewa ba. Aure na dole kan sa ayyo damuwa, idan aka yi ƙarshen sa akan rabuwa. Aure da soyayya ke kore timuwa, idan ba akasi ba za a rabewa ba. Ina da labarin da ya sa na damuwa, Nafisa ni da ita tuntuni mun shakuwa. Komai yayo farko ƙarshen sai kan zuwa, amma har yau kuka ban denawa ba. Nafisa ta gudu ne tun 2 ga watan 7, a shekarar nan ne yau kuma kwana 7. A gun Nafisa soyayya ta da akwai, aure na dole za a yi mata bata so ba. Sai na jiyo bugun ƙofa da tsakar dare, ashe Nafisa ce a cikin wannan dare. Kafin na farka baccin nawa ya warware, ta tafi ban san ma inda ta dosa ba. Na tashi zumbur na bi bayan ta da hanzari, ban ganta ba sai na dawo ina nazari. A hanya na ga mahaifinta yana sauri, sawun ɓarawo na taka ban yi aune ba. Da na koma ɗaki na gaza yin barci, har safiya ta yi raina wa yana ɗaci. Katsam ko sai na ga takardar sammaci, kira a kotu ban san me na yo ba. Da zuwa kotun sai na ga iyayenta, tsakar dare an ganni na rakiyarta. Don haka tuntuni wai sai na nemo ta, gashi kuma ta gudu ban sanya zanyo ba. Na tafi zuciya da tunani ciki matuka, ina ta nazarin ya zan samu mafaka. Katsam sai na jamo na waya ya doka, shawarwari tamkar ba zan ɗauka ba. Da na ɗauka ta kira na ana kuka, a yau ina takaici na rashi naka. Har abadan ban samu wani tamkar ka, gidan ma badan ni ba zan dawo ba. Na shaida cewa so ne jigon rayuwa, a koda yaushe ƙaunar ka tana ƙaruwa. A zuciyata ka zamto mini garkuwa, na tafi ban san ma inda na dosa ba. Nafisa tafiya ta ki ta sani a haɗari, da na ji sauti na ki sai na ji na jiri. An ce na nemo ki ko a sakan sasari, in kin ki dawowa ba zan tsira ba. Ina bayani sai ko wayar ta yanke, na ɗauki nambar na kira na ja ɗauke. Sai ko zufa ta jike mun riga ta ke, a nan ko na kiɗime tamkar ba ni ba. Na yau shirin tafiya zan nemi Nafisa, ko da a ƙas ko mota ko jirgin ƙasa. Zafi da ɗari baya sani na kasa, idan dai ko rabo ba za ya guje ni ba.